Ai na san zaki mamakin gani na a ƙofar gidanku.
Na yi mamakin ganin ka, baka san magana ya ƙare ba ne?
Hajiya Dija, ai ba wai sakonsa ba ne, a takanas ta garin nan na yi. Na zo don in gabatar da kaina a wajenki akan magana auren ki nake so in yi.
Dan je dai in yi tunani.
A haba Dija, in dai kika ce zaki je ki wannan tunanin, wallahi kasa bacci zan yi Dija. Wallahi sai da kasa bacci. Kuma wallahi in kika bani na tafi, wallahi zan ta murginawa ne a kwance ban samu na yi bacci ba. Saboda ni a duniya Allah ya sanya min wata wutan ciki. In ina son abu kawai so nake in ga abin yi min abin nan ko na samu wannan abu.
Ba amincewan ne ba zan yadda ba. Abin da ya faru baya nake gudu.
Kuma na yi alkawarin in Allah ya sa da zan faranta miki, ba zan bakanta miki ba, dan ba zan zama irin wancan ba.
Ba damuwa, na yadda.
Yawa DJ, wallahi na ji daɗi da kika amince min. Allah DJ, zan zama mutum mai adalci kuma in faranta miki, saboda wallahi kowa magana ki yake kina da ladabi da biyayya. Alhaji ya DJ, matan laku laku ɗan babba. Alhaji ya DJ, matan laku laku ɗan babba. Ya rage jejjem. To wannan karin zan riƙe in samu Maryam Fatimoti. In ce ta yi irin wannan karin a waƙar auren mu. Da ita da Sangandali da Fati Nijar da Maryam Murja Baba.
Allahu
Allah! Ko kuwa kika gani?
A haka din
Kwaso su Sadi su zo su yi mana na karkashewa.
Allah.
Sadi Sidi Sharifai, su Yakubu Muhammad.
Allah sarki.
Eh, in kwaso su Adan yan Kirbi, in kwaso su Ala, ko Sam Gandali. Alhaji ya dije, matan laku laku dan banza. Ya rage girgim. Na gode DJ.
Sai an jima.
Sai na zo na turo magabata.
Ba la kula.
Yawwa. Malama DJ na. Malama DJ na. To, ni fa DJ ladabi da biyayya nan naki akan wannan ladabi da biyayya. Mata nawa zan gani a duniya ba zan taɓa magana maki ƙari ko in bakanta miki ba. Saboda in ka samu mace ta gari, DJ DJ DJ. Ai ni da na san cewa haka ake samun mace ta gari mai ladabi da biyayya. To ni fa da tuntuni ban kai haka ba, da tuntuni na yi aure.
Sai Allah tsare mu.
Amin DJ.
Allah Ubangiji hore mu.
Amin DJ.
Mai albarka.
Amin dan sayyidin sadati, amin dan sayyidin lidifi. Amin dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure rahama ce, ɗan mata mu yi shi mu bar yawo a gari. Da girgije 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 girgije. Kin san in ana so mai gida ya zama mai nishaɗi, mai rinka nishaɗantar da iyalinsa, ba wai sai kuma a waje ka buɗe haƙoranka kai ta ɓashe baki kuma kana dawo gida ka haƙa rai. Sai ka ce an bakanta mako an aiko mahaifinka ya rasu ko jatumanka.
Haka ne.
Eh, ko za a tura ka can. Ne da sai na dawo.
Allah sai ka dawo.
Sai na dawo.
Sai ka Bye.
Bye. Bye bye.
Bye.
A lokacin tafiya. Lalle na tabbatar na malla baka san darajar doka ba.
Laku laku ni ne kuma na mallan haka tsal.
To ya cire mari ka kariyar sai na ce maka wani Alhaji na malla zan ce ma.
Dan na leƙa nan gidan?
Ƙware a.
Mata waya a cikin.
Guntun mata ta ce.
Amma a kuɗin ka aure ta in ce kar a wuce sati.
Eh.
Yau wata yau kwana ne.
Yau wata 2 kenan nake jin. Ai ina lissafi.
To sakata.
Wallahi ba zan sake ta ba.
Ye?
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ma ka saurara. Gidana ka zo wajen ka kana leƙa iyali na mata. Ai zai ka bari mu sasanta ni da kai.
Ina laku laku.
Ga nan na malle.
Za ka gani.
Sai dai in ga alheri.
A wayo.
Allah sai dai in ga alheri. To ni ne zan ma riga ka zuwa wajen hukuma in sanar cewa ka ce da ni zan gani. Eh, saboda ban san bakinka ba. Walau ko kila kana da kambun baga ka ce zan gani in zo in ga masifa.
Wayo Allah.
Dije ko ba zan sake ta ba, in ka ga na saki dije sai dai in mutuwa ne.
Za ka ga abin da zan maka.
Na malle.
Eh?
Menene dalilinka da ya sa ka ce wa laku-laku ya je zai gani?
Madalla. Yadda bai a ce wai wannan ɗan da yake ɗan yarinya ne.
Kake duka na ne.
Da yake a jirgin ruwa aka haife shi.
Kuma a jirgin menene aka haife?
Wai na aure wacce na sake ta sakin uku ba da mata ta dawo a musulunci.
Ƙarƙashin ruwa.
Ina matsayin yaro a yaro na ce ije ya aure ta, haɗa mata komai na aure ta, ije ya aure ta. Na ce kar a wuce sati, amma da yake ɗan bulkuma ne yaron nan har yanzu yake saki. Kaji abin da ya sa na ce ije zai gani nan da ma zai gani.
Ni kuma shi yasa ranka ya daɗe na kawo ƙaransa gaba.
Akwai buhun shinkafa da na ajiye, an jima za a kawo.
Wato ya zama cin hanci kenan.
Toshe baki kenan.
Cin hanci kenan.
Da irin garo man gidan nan mai akun nan da za a kawo maka.
To ina na malle. Ba mai ko shinkafa ba, duk abin da za ka kawo mu ba irin wannan zama muke a nan ba.
Ma sun ga zai kawo.
Nan da kake gani daga nan har gaban sarki, Allah taimaki sarki, abin da aka dora mu a kan shi idan an ga an aiwatar da abu ba daidai ba, a nan za a zo a tabbatar da daidai ɗinsa.
Wannan haka yake.
A tabbatar da gaskiya a nan, a tabbatar da adalci a nan wajen. Ina laku-laku.
Ranka ya daɗe, gani ina sauraron ka.
To abin da nake so da kai, mace ita wannan yarinya taka, matarka.
Na'am. Eh, ranka ya daɗe.
Duk duniyan nan babu wanda ya isa ya raba wannan aure. Kuma mu daga nan mun daɗa tabbatar da wannan auren naku.
Ranka ya daɗe.
Saboda haka aje a ci gaba da zaman lafiya.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe, ni a duniya ma ni fa a yanzu na ji daɗin zama da wannan baiwar Allah DJ. Kuma mai raba ni da ita dama ne tunanin a nan zai nasara ne. Zan komi na babba ya fa na yaro. Eh, yarinyar nan na ji daɗin zama da ita, kuma mai raba ni da ita sai dai Allah. Kuma karewa ni dai ranka ya daɗe addu'a nake so. Amin. Allah ya sauƙi DJ lafiya, yanzu haka tana ɗauke da ciki wata 3.
Ah, ka alhamdulillah. Ina laku-laku.
Ranka ya daɗe, gani ina.
To muna neman alfarma.
Ta ranka ya daɗe.
Ran da duk Allah ya sauƙi wannan yarinya lafiya ta haifi ɗa namiji, a sa sunansa.
A dama sunansa wallahi kamar ka shiga zuciyata. Wallahi sunansa zan sa. Ni Allah na tuba astan gafarar yanda na ji daɗin zama da ke akwai abin da zai samu rabu ne?
Ai kar ma ka kawo, kar ma kawo wani tunanin rabuwa na da kai. Me ma dai haɗa ni da kai da zai raba ni da kai?
To wa ai da wannan mutumin ne. Kin gane? Da wannan mutumin ne Alhaji na Malle.
To shi wani irin jahili ne saki ya shiga tsakaninmu da ni da shi. In ya aure ina wani gida kuma yana bibiya na. Ni ba na ma son maganan bayan Allah nan. Ba na ma son maganan shi. Dan Allah ma a daina ma magana.
To, a abin ne ni da ciwo. Ya za a yi ku ganganci ku saki matayenku. Sa'annan kuma daga baya ku gane kuranku bayan kun musu ko riga kun yi ganganci abin da bai taka kara ya karya ba.
Ya san ma bayan ya suke ina wani gida.
Don haka ni yanzu akan wannan lamari ta aure kira mai martaba Allah ya kara masa martaba da daraja, wato mai martaban sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu. Ku riƙa San Kano.
ƙara mar daraja.
Eh, Sunusi magajin Sunusi ba. Kullun kira yake akan mutane, musamman talakawansa na jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya, ku riƙa sunnan nan ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku kula da haƙoƙin iyalanku, ku ba su ci, ku ba su sha, ku ba su tufatarwa. Kan ku je kuma sun riƙe amanan ku, ku je kuna aikata baɗala, kuna neman matan banza a waje.
Haka ne kan ai.
Kuma kullum kira yake mai martaba da cewa a riƙe sunnan nan ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yaran nan a daina musu auren dole. Duk yanda aka yi yarinya ta samu mijin da yake son ta, matsawar an yarda da tarbiyyarsa da addininsa da al'adarsa da usulinsa da sana'ar da zai dogaro da kansa wanda zai ba ta kulawa da ci da sha da tufatarwa, to a bashi wannan yarinya. Rashin bin wannan umarnin shi yake sa 'ya'yan jama'a suke nausawa su bar ma arewa sai su je can wasu ɓangare, ko irin su ki ji yarinya a Ogere, ko ki ji yarinya a Gumalu, ko ki ji yarinya a Taba, ko ki ji ta can a wani gari da bai kamata ba ta shiga harkar karuwanci.
Haka ne.
Wanda kuma hakan ba daidai ba ne, wanda kai haƙuri har in an yarda da tarbiyyar wannan mutumin da usulinsa a bashi wannan yarinya, kai musu fatan Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da zuri'a nan.
Shi kenan.
Kin gani? Kuma wannan aure na kashe wuta haramun ne, wallahi bai halasta ba. Wallahi kullum kiran da malamai suke na jihar Kano da na sauran jihohin Kaduna da duk ko ina a Najeriya da na duniya gaba ɗaya, ku riƙe sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙe sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka shi yasa kullum ne addu'an da nake, Allah ya bani ikon sauke nauyin da ya rataya a kaina naki.
Allahumma amin.
Allah ya bani ikon da zan ciyar da ke, in shayar da ke, in tufatar da ke.
Amin.
Da magunguna da yau da gobe da hidindimin ku da mata da ba a rasa ba. Allah ƙara annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Amin amin.
To don haka Dijo, ni yanzu ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ai babu ma ranar.
Kuma wallahi yayi kuskure Alhaji na Malli. Ko ya kike gani?
Ni ba na ma son maganar shi.
Allah ko to ni ku ne miki alƙawarin da kai wa ma ni ma na daina sake miki maganar nan. Billahi lazi saboda shiga yake da fice a kai. Sai dai ki taya ni da addu'a.
Insha Allah aniyan shi ya koma.
Yawwa yawwa.
Haka ko ina zaune lafiya da matata. Yau Allah tana sona ina santa. Dole zaman aure. Yau Allah ba wanda ba ta yi. Amma saboda shi ɗan na bari ya shige gaba na iri bace ne.
Na ci mutuncin yarinyar nan, na kore ta. Gashi na auro jallo joga, sun mai da ni kamar ma wani huhun ma'au da dukiyata da komai. Ki sani wanki, ki sani wanke wanke, ki sani shara, ki aike ni. In dare yayi ki koro ni, ki koro ni, ki koro ni soro. Kai jam. Ko da ke ba wanda ya ja kansa, ni ja kaina wallahi. Wallahi ni ja kaina. Allah ka yafe mu. Kyauta kaina ba wallahi tallahi. Masu hali irin nawa su ma ya dace su gane. In kana zaune da matarka lafiya, duk irin cin mutuncin da za ta yi maka, ka yi haƙuri. Ai dama zo mu zo na zo mu ɓata. To ina ba mu iya ganewa. Da mutum ya samu ɗan wata faraga ɗan wani haske sai ce a matar da tasa dai wacce suka aura tun ana ƙanana kuma ita za a ci mutunci. To ƙarshen ta kuma sai a je a afka kwazazzaban masifa kamar yadda afka kaina a cikin wannan kwazazzaban masifa. Allah ka yafe mu, Allah na tuba, zan ƙara ba. Na tuba.